Assalamu alaikum masu sauraro. Muna muku sallama irin ta addinin Musulunci wadda addini ya tanada a cikin wannan tasha tamu ta sharhin labari na, inda ku ji cewa to dama ita haka rayuwa take, wataran mutum ya kuka, wataran mutum ya farin ciki. Inda kuka ji cewa a kwanakin baya a cikin wannan series mai dogon zango na labari na, Abba Galadima ne yake ta farin ciki game da auren Sumayya, shi kuma wato Farazdo yana ta baƙin ciki saboda ta samu wani wanda yake gasa da shi kuma yake so ya aure ta. Hakan ya sa Farazdo yake jin ba daɗi game da wannan aure na Sumayya. Amma bayan da ya iya haka ya haƙura ya kuma ci gaba da addu'a, wanda har aka fitar da shi ƙasar waje aka yi masa aiki aka dawo da shi, a tunaninsu ya daina son Sumayya. Amma hakan bai ɗaga masa hankali bai ci gaba da addu'o'i. To a wannan karan ma gashi dai wannan karan ɗin Farazdo ne yake dariya, shi kuma Abba Galadima yana kukan baƙin ciki. Wanda har hakan ne ya sa ma Abba Galadima ya so suma game da wannan abu ya faru. Amma kuma shi ma ya yi juriya ya yi ta maza. Duk da shi ma Abba Galadima bai nuna laifin ga Sumayyan ba ko kuma iyayenta. Sabida irin wulaƙancin da aka yi wa Sumayya a wannan masarauta ne ya sa iyayenta suka yanke mata hukunci na kai tsaye na cewar washe garin ranar haihuwar wannan yaro kawai a ɗaura mata aure da Farazdo. Hakan ne zai kawo maslaha. Wannan ne ya sa Farazdo ɗin yake farin ciki, shi kuma Abba Galadima ya shiga baƙin ciki. Mai sauraro, in dai wannan ne farkon ziyartar ka cikin wannan tasha tamu ta sharhin labari na mai albarka, ka daure ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sharhin mu da zarar mun ɗora. To shi ma dai Baba Ɗan Audu ya ji baƙin ciki game da wannan aure da aka yi tsakanin Fardo da Sumayya. Amma bayan da ya iya, tunda dai har sun samu ɗa da Abba Galadiman, kaga ba za su daina dandala arziki ba. Domin shi a tunanin shi in dai har Abba Galadima ya ɗauke ɗansa daga gidansu Sumayyan, to shi kenan fa ɗan abin da suke su ɗa ya ƙare, sai dai su dinga cin abin da suka tara. Alhalin kuma ba haka ba ne. Wanda hakan ya sa Baba Ɗan Audu a tunani yana tunanin cewa wannan hukunci da iyayen Sumayya suka yanke kwata-kwata bai dace ba samsam. Saboda shi baban Sumayya shi ma ya so kar a yi wannan aure. Amma kuma babar Sumayya ce ta dage da cewar gaskiya sai an ɗaura wannan aure domin shi ne maslaha a gare ta. Saboda ita duk duniya ta tsani a dinga wulaƙanta ta ko kuma a dinga wulaƙanta ‘yarta. Saboda ‘yarta Sumayya ita ce mata komai, ita ce tafi komai a wajenta. Shi ma dai duk da Baba Raben ya so ya dirjiya game da maganar tata. Amma bayan da ya iya, kawai yana tuna cewa tun tana yarinya Sumayyar da ita da mahaifiyarta ya gudu ya bar su a garin da suke. Wannan ne ya sa babar Sumayya ta yi ta faɗi tashi har ta gina ‘yar tata ta girma kuma ta sa ta a makaranta ta yi karatu. Wannan dalilin ne ya sa Baba Rabe ba shi da wata magana da zai faɗa a kan Sumayya sai dai ya kare mahaifiyar game da abin da ta faɗa. Amma ba don haka ba, haka kawai an ta haihu yau washe gari kawai sai a ɗaura aure, gaskiya abin da mamaki. To shi dai Baba Ɗan Audu ya yi magana, ya yi magana, amma an share shi samsam ba wanda ya kula shi. Har babar Sumayyan ma ta fahimci kamar ko baƙin ciki yake game da wannan aure. Sabida irin son zuciyarsa da yake nunawa da irin son abin duniya. Duk da ma dai ya faɗa wa Baba Raben cewa shi fa duk waɗannan abubuwan ya daina, don yanzu ma istighfari yake yi. To shi Farazdo yana can yana ta baɗan ɗaruwarsa saboda yanzu cewa yake ya fi kowa a garin Kano. Saboda yana jin farin ciki da ba kowa ne yake jin irin shi ba. Saboda an aura mai matar da yake so, matar da yake farin ciki. Illa shi ma ya zo da wani batu na cewar in dai suka yi wannan aure to wannan yaro fa sai dai a miƙa shi ga iyayensa. Saboda in dai har ya kalli wannan yaro yana tuna Sumayya irin zaman da ta yi da Abba Galadima wanda har ya sa ta haifi jariri. To Abba Galadima dai ba yanda ya iya, haka ya haƙura ga wannan lamari, ya miƙa komai nashi ga Allah. Ya ci gaba da addu'o'i da istighfari ko Allah zai kawo mai wata matar. Mai sauraro, in dai wannan ne farkon ziyartar ka cikin wannan tasha tamu ta sharhin labari na mai albarka, ka daure ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sharhin
mun ɗora. Kuma kar ku manta da yi mana comment section.
Domin jin ra'ayoyinku game da wannan series na Labarina.